بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da duk ma wanda zai buɗe Qur'ani ya karanta ya ji abin da Qur'ani ke cewa, walau tara, inda a ce zaka leko ka gano, wato lau a nan gurin kaga shartiyya ce, tana buƙatar jawabin shart. Sannan tara fi'li mudari'i ne wanda yake muwajjahun ila al-mukhatab al-mufrad al-muzakkar, wanda aka fuskantar da shi ga mutum ɗaya namiji da ake wa magana. Walau tara, ka'idar lau idan ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana jirkita shi ya zanto ma'anarsa ma'anar fi'ili madi, sai ya zanto fassarar ayar walau ra'aita, inda a ce ka gano, iz yatawaffa allazina kafaru al-mala'ika, lokacin da wato mala'iku suke ɗaukar ran kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukan bayansu, mazaunansu, suna cewa da su wa zuqu azabal hariq, ko ɗanɗani azabar gobara, azabar wuta balbal, haka mala'iku suke ce musu. Zalika bima qaddamat aydikum, kuma hakan an jarrabe ku da hakan ne saboda abin da hannayenku suka gabatar na munanan ayyuka. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ta'ala bai zanto mai zalunta ga bayinsa ba. Inda a ce zaka hango hakan, inda a ce ka ga wannan din, to da ka ga abin mamaki. To jawabin lau a cikin Alkur'ani da Larabci galibi akan shafe shi ne ba sai an faɗe shi ba, sai dai mutum ya kaddara shi. Shi yasa galibi a cikin Alkur'ani ya kasance duk inda lau take galibi ana kaddara jawabin ta ne. Walau tara idh al-mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun la ra'aita amran ajaban la ra'aita amran fadhi'an. Kaga shine jawab din, sai dai ka kaddara shi. An gane ko? Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl la ra'aita amran ajiban la ra'aita shay'an fadhi'an. Wato kaga kaddara ake yi. Law ta'lamuna ilma al-yaqin la adraktum ma aqulu lakum innahu haqqun. Kaga shi ma kaddara jawabin law ake yi. La tarawunna al-jahim ba shine jawabin law ba. In ma mutum ya fassara haka to ya kuskuren fassara. Kaddara jawabin ta ake, duk da a fili wani sai ya ga cewa kila shine jawabin law. An gane ko? Walau tara idh wuqifu ala an-nari fa qalu ya laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu lima Nuhu an. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azab. To duk inda law take galibi akan shafe jawabinta. To haka a nan gudu walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika, inda kaga lokacin da kafirai suke karɓar rayukan wato ainihin mala'iku, domin at-tawaffi wato shine akhdhu shay'i wafiyan, akhdhu shay'i kamilan, karɓar abu cikakken sa. Da haka a larabci akan ce tawaffaitu daini min fulanin, na karɓi cikakken bashi ne, ma'ana ban rage komai ba, kuma bai rage mun komai ba. Shine tawaffai, karɓar abu cikakke. Da haka at-tawaffi game da rayuka shine zare rai gaba ɗayansu daga cikin gangan jiki. Ko da yake akan yi amfani da at-tawaffi kuma ana nufin barci. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Amma at-tawaffi galibi mutuwa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Malamai suka ce duka a fuska da duka a mazaunan mutum, ko ka ce duwawunsa ya fi ko ina zafi. Shi yasa wai ai mutanen Koriya ta Arewa har zuwa ake garin su a biya a je a koyo yadda ake mari, saboda fuska tana ɗaya daga cikin wurin da ya fi isar da sako na zafi a jikin ɗan adam. Shi yasa mala'iku za su daki fuska, ba za a daki gadon baya ba, duk da cewa kakan ji zafi amma bai kai wanda za a yi maka a fuska ba. Kaji kenan sai ya zama duka a fuska wani nau'i ne na azaba. Shi yasa manzon Allah ya ce in zaka ladabtar da ɗanka ko matarka kar ka daki fuska, da nau'i ne na azaba. Amma kaga za a yi wa kafirai a lokacin mutuwa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Lafazin adbar jam'i na dubur, dubur kuma ita ce kafar da suke fita daga jikin dan adam, amma ba ita ake nufi ba, ana nufin mazaunansa, mazaunar dan adam, gaba da kake amfani da ita wajen zama. Wai duk ina sayan magana In dai harkar zai isar da sako ba sai na faɗa abin karara ba. Ba buƙatar kai baki kai wasali in mutum yana da rahawan da zai karanci rubutun da ba wasali, ko ba haka ba? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq, suna cewa da su ku dandani wato ainihin azabar wuta. Lafazin wa zuqu azabal hariq, malamai suka ce yau ne za su faɗa musu wannan. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a daidai lokacin da suke dukan su a fuska da mazaunansu, a daidai lokacin ne kuma suke musu bishara da azabar wuta wadda za ta zo nan gaba. Wato kenan jama'u lahum bainal azab al-hissi wal azab al-ma'nawi, an hada musu azaba al-hissi wanda suke ji a jika, shine dukan da ake musu yanzu. Al-azab al-ma'nawi a baka mummunan labari, bakin labari, shine cewa kuma ranar tashin kiyama wuta ta gobara ita ce makomar ku. Wato dan a bakanta musu rai gaba ɗaya su samu kansu cikin halin kakani kai, shine wazuqu azabal hariq. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan kafiran da suka halarci yaƙin Badar, bayan duka da mala'iku suka rinka musu a fuska da kuma mazaunansu, sannan kuma duk inda aka ji wa mutum rauni sai wuta ta kama, shine wazuqu azabal hariq. Duk inda aka soki mutum da maki ko aka sare shi da adda ko takobi, jini ya fito sai kuma wuta ta kama wajen, shine wazuqu azabal hariq. Zalika ma qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku suka gabatar. Akan ambaci hannu ana nufin dukkan gangan jikin dan adam, amma saboda hannu yana da tasiri wajen bayarwa ko karɓa, to amma ana nufin abin da ku da kanku kuka yi. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma Ubangiji ta'ala bai zama mai zalunta ga bayinsa ba subhanahu wa ta'ala. Lafazin zallam ala wazn fa'al siga ce ta mubalaga. Malamai suka ce idan za a fassara ayar keke da keke cewa za a yi Ubangiji ta'ala bai zama mai yawan zalunci ga bayinsa ba, wanda idan an fassara ta a haka to sai bayar da wata ma'ana wadda ba a so. Domin idan aka ce ba mai yawan zalunci ba ne, an kore masa zalunci mai yawa, amma ƙaramin ba yanayi kenan, wanda kuma Allah baya yin ko da ƙaramin zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. To sai suka ce sigatul mubalaga a nan gurin tadullu ala sifati fakat, siga ta mubalaga tana nuna sifa ne, lakinnaha la tadullu ala mubalaga. Ma'ana Ubangiji bai zama mai zalunci ba, ko ƙaramin ko babban, lil abid game da bayi, tunda baya zaluntar kowa subhanahu wa ta'ala. Salatin
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ubangiji ce kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim, wato kamar dai al'adar ali fir'auna da waɗanda suke kafin su, iyalan fir'auna da waɗanda suke kafin su cikin kafirai. Wato su mutanen fir'auna da waɗanda suke kafin su kafaru bi ayatillah, sun kafirce ma ayoyin Allah, fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Ubangiji ta'ala ya riƙe su da zunubin su. Inna Allah qawiyyun shadidul iqab, lalle Ubangiji ta'ala qawiyyun mai ƙarfi ne, shadidul iqab mai tsananin ukuba ne game da wanda ya dace a yi masa haka. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Zalika abin da aka ambata a baya, saboda Allah madaukakin sarki lam yakun mughayyiran ni'ma, da dai bai zama mai musanya wata ni'ima ba, an'amaha ala qaumin, da ya ni'imtar da ita kan wasu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su ne suka canza abin da yake tattare da su. Abin nufi in mutane suna cikin ni'ima, babu yadda za Allah ya zare ni'ima ya hada su da wahala, sai in su ne suka canja daga halin da suke cikin kirki suka koma ayyukan barna. Da suna adalci suka zama azzalumai, Da suna da amana da riƙon amana, sai suka zanto ba su da riƙon amana, ba su da gaskiya. Da suna da gaskiya, sai suka zanto ba su da gaskiya. To in suna cikin ni'ima, sai Allah ya musanya wannan ni'imar da wahala da halin kakanikayi da kunci na rayuwa. Lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. Kuma lalle shi Allah ta'ala mai ji ne dangane da maganganun mutane, sannan alim masani ne dangane da ayyukansu subhanahu wa ta'ala. Allah ya sake cewa kada bi ali fir'auna wallazina min qawlihim, kamar al'adar mutan fir'auna da waɗanda suke kafin su, kazzabu bi ayati rabbihim, sun kafircewa ayoyin ubangijinsu, sun karyata ayoyin ubangijinsu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka hallaka su da zunubinsu. Wa aghraqna ala fir'aun, muka dulmiyar da mutan fir'auna wato ainihin a cikin ruwa, muka halakar da su. Wa kullum kanu zalimin, kullum kowane ɗaya a cikin fir'auna da waɗanda suke kafin su na kafiran da suka shuɗe a baya, kanu zalimin, sun kasance azzalimai. Ma'ana zalunci dama shine sanya abu ba inda ya dace ba. Duk wanda ya sanya ibada ba inda ta dace ba, to ya zama azzalimi kenan. Wannan ya zama shirka kuma ya zama kafirci. Sai sa Allah ce wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzalimai. Dan azzulmu shine wada'u shay'i fi ghairi mahalli, sanya abu ba inda ya dace ba. Waɗannan ayoyi guda biyu da suka yi kama da juna, me ake nufi da su? Kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Aka kawo wata aya a tsakiya, sannan a gaba kuma aka ce kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun wa kullun kanu zalimin. Malamai suka ce abin da ake nufi shine abin da ya sami Qurayshawa a yaƙin Badar na kashe mutum 70 da riba ce 70, nau'i ne na azaba. Wato azabuhum kama asaba ala fir'aun, wani nau'i ne na azaba irin wanda ya shafi mutanen fir'auna, wanda zai min qablihim da waɗanda suke kafin su. Ma'ana dulmiyar da su da aka yi a cikin ruwa azaba ce, kamar da su kuma kashe waɗannan kuma azaba ce. Adawa da aka yi tsawa suka mutu azaba ce, waɗanda aka ɗauki da ruwa aka kifar mutanen annabi Lutu su ma azaba ce. Azaba ce ko da nau'ikan ta sun zama daban-daban, kala kalar azabar ya zama daban, amma kuma da sunanta bai azaba. Yanzu da aka ce an yanke wa mutum hukuncin kisa, kila fille kansa takobi kisa ne, har bai shi da bindiga kisa ne, a yi hangin ɗin wato a rataye shi ma menene, duk dai abin sunansa kisa. Sai dai idan kana neman ƙarin bayani sai ka tambaya ta wace hanya aka kashe shi, shine sai a ce maka an rataye shi ko an sare shi ko an harbe shi ko an tilasta masa ya sha guba ko an ƙyale shi da yunwa har ya mutu. Duk waɗannan nau'in hanyoyi ne na yin kisa. To ko kuma haka azaba azaba ce. Idan Allah madaukakin sarki ya baiwa musulmai nasara akan kafirai, suka karkace kafiran, suka ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi, azaba ce. Ina fata an fahimta. Dan Allah ce qatiluhum yu'azzibuhum Allah bi aydikum, ku yaƙe su, Allah na son yi musu azaba amma da hannayenku. Hannayenku ne makamashin azabar, ba iska irin ta adawa ba, ba tsawa irin ta samudawa ba, ba ambaliyar ruwa irin ta mutanen annabi Nuhu ko ta Fir'auna ba. A'a, hannayenku su ne makamashi na azabar. Yu'azzibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Abinda da nake so in kai gare shi shine abin da aka yi wa Qurayshawa azaba ce, irin yadda abin da aka yi wa mutanen Fir'auna azaba ce, sai dai azabar waɗannan an yi musu ta hanyar dulmiyar da su a ruwa, wancan kuma kaza. To shi yasa sai Allah ce kada abi ali fir'auna, abin nufi abin da ya samu Qurayshawa kamar irin abin da ya shafi mutanen Fir'auna ne, wanda zai min qablihim, da ragowar kafirai da su kafin su. An gane ko? Kafaru bi ayati llahi, kafir cewa Allah suka yi. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya danke su wato ainihin da azabar su. To kuma sai aka sake maimaitawa, kada abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. To da aka maimaita ayar sai waɗansu malamai suka ce ya zama maimai ba tare da wata fa'ida ta fili da za a iya hangowa ba. Ma'ana abin farko shine abu na biyu. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin farko daban, abu na biyu daban. Domin da aka ce kada abi ali fir'auna, ana nufin ayyukan da su suka yi mutanen fir'auna. Ayyukan da suka yi shine kafircewa Allah, yin bauta ga wani wanda ba Allah ba. To kamar yadda mutanen fir'auna suka yi na bauta wani ba Allah ba, haka su ma Qurayshawa suka yi. Wannan kadabi ali fir'auna na farko kenan. Shi yasa aka ce kafaru bi ayatin lahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Amma kadabi ali fir'auna na biyu kuma Azabar da aka yi musu sakamakon ayyukan da suka yi. Kaga ali fir'auna a karan fari hum fa'iluna, ali fir'auna a karo na biyu hum maf'uluna. A can so fa'il ne, a nan gurin kuma su menene? Maf'uli ne. Kaga ya sa bamban da juna, a ce ba mai mai aka yi ba. Ma'ana irin yadda mutan fir'auna suka kafircewa Allah, haka Qurayshawa suke. Wannan shine kadabi ali fir'auna wallazina min qawlihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim. Sannan kuma a can na biyu, irin yadda Allah ya azabtar da mutan fir'auna, haka kuma ya azabtar da Qurayshawa a yaƙin Badar. Shine kadabi ali fir'auna wallazina kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun. Ina jin wannan ya fito fili. In wannan bai fito fili ba, akwai fuska ta biyu da malamai suke faɗa. Fuska ta biyu da malamai suke faɗa in wannan bai fito fili ba, suka ce fuska ta farko Allah ce kafaru bi ayati llahi, ma'ana da wuri na farko da wuri na biyu dukkan su fa'iluna ne ba maf'uluna ba. Irin yadda Qurayshawa suka kafirce ma Allah, haka mutan Fir'auna suka kafirce wa Allah a wurin farko kenan. Haka a wuri na biyu, irin yadda Qurayshawa suka kafirce wa Allah, haka Fir'auna da suka kafin suka kafirce wa Allah. Sai dai a can gurin sun kafirce ta hanyar kafaru bi ayatin lahi, a nan gurin sun kafirce ta hanyar kazzabu bi rusul, kazzabu bi ayati rabbihim. Can gurin kafaru, nan gurin gome kazzabu. Kaga a cikin alkufur shine ban yadda ba, amma at-takzib ƙarya ne. Kaga akwai bambanci tsakanin laifi na farko da kuma laifi na biyu. Ma'ana kafiran yau sun yi tarayya da Fir'auna da mutanensa da kafiran da suke a da wajen kafirci, sannan sun yi tarayya da su wajen mai takzibur rusul. Haka waɗansu malaman suka ce. Akwai fuska ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, amma lokaci ba zai yi ba, sai dai mu takaita akan wannan dan sun fi fitowa fili. Ubangiji ya ce
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Ubangiji ce inna sharrar dawabi inda Allah, lalle mafi sharrin halittar da ke ban kasa inda Allah a wurin Allah, allazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce wa Allah. Su ne mafi sharrin halitta a ban kasa, ba su da kima, ba su da daraja, hatta dabbobi sun fi su kima. Da haka Allah ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Su ne kafirai, allazina kafaru fa hum la yu'minun. Su kam sun ki sun imani da Allah, saboda haka sai suka zanto kaskantattun mutane. A ce abin da ke baka daraja da kima a wajen Allah shine imani. To idan mutane sun yi tarayya kuma wajen imani, abin da zai baka daraja da kima a wajen Allah kuma shine rinjayen aiki na gari. Kafi wanda yake da baya da rinjayen aiki na gari. In mutane sun yi tarayya wajen aiki na gari, abin da zai baka daraja da kima shine gwargwadon yadda ka kowa ne koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ƙara matsawa daf da manzon Allah, darajar ka tana ɗaukakuwa. Kana nesa da shi kuma darajar ka tana kayin kasa. Matsawa kusa da manzon Allah ko ba da'awa ce ta baka ba, aqida ce ta zuci da maganar baka kuma da aiki na gabbai. A aikace a ga cewa kana ƙoƙarin kwafar halaye da ɗabi'u irin na manzon Allah, to wannan yana baka kima, yana baka daraja. Amma idan mutum ya zama ba haka ba, to kamar yana ragewa kansa daraja kenan. Inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fa hum la yu'minun, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra. Sune waɗanda ka kulla alkawali da su. Lafazin ahadta ala wazni fa'alta, da fa'ala da tafa'ala a cikin larabci, waɗannan mizani ne wanda ke dullu Allah musharaka, yana nuna tarayya tsakanin mutum biyu ko bangarori guda biyu na jama'a. Ahadta minhum, ka kulla alkawari tsakaninka da su, yarjejeniyar da ka yadda su ma sun yadda, shine alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra. Sannan a kowane lokaci kuma sai su ƙoƙarin warware alkawarin su. To waɗannan su ne waɗanda ake zargi wa hum la yattaqun, ko alama ba sa jin tsoron Ubangiji, ba sa riƙe alfarmar alkawari na zaman lafiya da kuka yi da su. Wannan su ne kabilar Yahudawa ta Banu Quraiza, wanda suka yi yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah cewa ba za su yaƙi annabi ba, ba kuma za su taimakawa mai yaƙarsa ba. Shi ma ya ce ba zan yaƙe ku ba, ba zan taimakawa mai yaƙar ku ba. Ya halatta ku yarjejeniya da irin wannan tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Idan kuka yi wannan alƙawalin, wajibi ne ku musulmi ku cika musu. Kar a yi alƙawari da ku sannan kuma ku je ku warware, in kun yi haka kun ci amana. To su Yahudawan Banu Qurayza sai suka warware alƙawarin, suka taimaki mutanen Makka.
Da makamai a yaƙin Uhud, suka sake warware alkawari kuma a gazatul Ahzab. To shine Allah ya ce allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. An gane ko? Sai Allah ce fa imma taskafannahum.
إما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Ubangiji ce fa imma taskafannahum fil harbi, in har ka ci nasarar kama su a wajen yaki, fasharrid bihim man khalfahum. Lafazin taskafannahum daga saqifa yasqafu ne. Akan ce saqifa ya zama fi'ili muta'addi, akan ce saqifa kuma ya zanto fi'ili lazimi. Fi'ili lazimi saqifa ma'ana mutum ya zama mai hazaka, ko a ce saqufa bi dhammil qaf ya zama mai hazaka. Sannan kuma akan ce saqifa fulanun fulanan, ai adrakahu fil harbi wa intasara alayhi, in ya ci nasara akan sa wajen yaki. Yasa Allah ce fa khuduhum wa qtuluhum haythu sakiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, yani haythu sakiftumuhum, haythu zafirtum bihim, haythu akhadtumuhum, haythu asartumuhum. Al-asr kama mutum a riba ce, az-zafar cin nasara akan mutum shine wato ainihin fa imma taskafannahum, in ka ci nasara akan su a wajen yaki, so irin wannan masu warware alƙawarin, ko kuma su mutanen Makka da suka zo har Badar suka ce za su yake ka, nan gaba kuka sake haɗuwa a wajen yaki, fa sharrid bihim man khalfahum, kore waɗanda suke bayan su a sanadiyyar su. Abin nufi yi musu ukubar da wani zai gani nan gaba ba zai takale ka ba, wato kai laga-laga da su dan kar wani ya ƙara ƙetara maka iyaka idan ka sa, in ka ajiye kara kar wani ya tsallaka. Shine fasharrid bihim man khalfahum, ba ma su ba waɗanda suke bayan su su firgita in sun ga abin da kai wa su waɗanda ka kama din, la'allahum yazakkarun, ko sa ɗauki tunani su gane cewa lalle fa wato ainihin musulunci yana tafiya ne da ƙarfin Ubangiji, da taimakon Ubangiji, da nasarar Ubangiji. Wa imma takafan min qaumin khiyana, idan ka gamsu cewa waɗansu mutane za su yi khiyana su saba alƙawarin da kuka yi da yarjejeniya ta buɗe wutar yaki, fambiz ilaihim ala sawa, to kai maza ka watsa musu alƙawarin su ala sawa'in, ku zama kai da su daidai wa daida ba kwa cikin alƙawari. Abin nufi an umarce ka ka riƙe alƙawari na tsakaita wutar yaki, in ka rubuta kar ka saba, amma sai ka samu labarin su za su warware, to kar ka ce tunda za su warware bari in je in yake su kafin su warware, a'a sai ka aika musu ka ce na warware nawa, sannan sai ka yake su. Shine fambiz ilaihim ala sawa, inna Allaha la yuhibbul kha'inin, Ubangiji baya son maha'inta. Sannan wala yahsabanna allazina kafaru sabaqu innahum la yujizun, waɗanda suka kafirta kar su yi zaton cewa su din sun kuɓuce wa Ubangiji, innahum la yujizun, da dai ba za su iya kuɓuce wa Ubangiji ba. Ko wala yahsabanna allazina kafaru sabaqu, wato a wata kira'a ce wala tahsabanna allazina kafaru sabaqu, kar ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta wato kamar sun kuɓuce wa Ubangiji, ba za su iya kuɓuce wa Ubangiji ba, ba su gagare shi ba. Ko da kun ga suna zalunci, Ubangiji ta'ala ya ƙyale su, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfin tattalin arzikin kasa, ya ba su na soja, ta lalace kamar su ke yi musu. Amma mutuwa tana nan za ta riƙe su, kuma azaba tana nan tana jiran su, kuma Allah na iya kunyata su a duk lokacin da ya ga dama, domin inna rabbaka labil mirsad. Abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada.
Ta farko yana cewa tahiyatul masjid ya halatta a yi tahiyatul masjid a lokacin da aka hana yin nafila. Akwai lokuta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana yin nafila, bayan sallar asuba har ya zuwa ketowar rana, da kuma bayan sallar la'asar har ya zuwa faduwarta, da kuma lokacin da rana ta take tsakiya. To idan mutum ya shiga masallaci a ɗaya daga cikin waɗannan lokuta waɗanda ake kira auqatul karaha, lokuta na karhancin yin nafila, wannan baya hana yayi nafila in ta zanto cikin nafilfilin da ake kira Zawatul asbab. Akwai nafilfili da ake kira zawatul asbab, waɗanda suke da wani sababi da ya haifar da su, suke da wani dalili da ya sa ake yin su. Tahiyatul masjid na ciki, tunda hadisin Abu Qatada al-Ansari da ke cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa idan ka shiga masallaci kada ka zauna har sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Kalmar idan ka shiga masallaci, kaga idan baka shiga ba wannan nafilar ba ta kanka, shigarka shine sababin yinta. To don nafila da ke cikin nafilfilin da ake kira zawatul asbab, mutum yana da dama ya yi su koda a lokaci ne na karhanci, koda bayan la'asar ne, koda bayan asubahi ne kafin rana ta hudo, koda lokacin da rana ta take tsakiya ne. Waɗansu malamai sun yi tawakkufi ne a lokuta guda biyu, kamar lokacin da rana take dab da ta fito da kuma lokacin da take dab da ta faɗi. Tunda a nan bayan manzon Allah ya ce kada ku yi, sai ya kawo sababi, ya ce domin a lokacin da take hudowa ko take faɗuwa tana kunno kai ne a tsakanin ƙahonnin shaiɗan guda biyu. To a lokacin waɗanda suke bautar rana suke faɗuwa su yi mata sujada. To sai manzon Allah ya hana nafila a irin wannan lokaci. To sai waɗansu suke ganin in lokaci ya zanto dab da faɗuwar rana ko dab da fitowarta, to wannan karhanci din yakan tsananta. Masu irin wannan fahimta suna ganin ko da zawatul asbab ce mutum ba zai yi ba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai malaman da suka ɗauki zawatul asbab suka ce wannan tunda suna da sababin da ya haifar da su shikenan. Hadisin da ya nuna ayi tahiyatul masjid bai ci karo da hadisin karhancin nafila ba, dan wancan yana magana ne akan annawafil al-mutlaqa, wannan kuma yana magana akan nafilatin zata sabab, wata nafila wadda take da wani sababi nata. Wanda ba musulmi bai ɗaya gina masallaci, za a iya yin sallah a ciki? Za a iya yin sallah a ciki. Kai mai sallah a cikin masallaci, babban abin da ake so wanda zai maka sallah din musulmi ne cikakke, ya iya sallah, yana da ilimi, Ahlus sunna tsayayye, shikenan magana ta kare. Wanda ya gina masallaci, in ya gina da dukiyar da bata halatta ba, wannan baya kawo cikas wajen karɓuwar sallar masallata a cikin masallacin. Amma shine zai samu cikas wajen ya samu lada, don dukiya idan ta zanto ba ta halal bace sai zanto baya da lada a wajen Ubangiji. Ko kuma dukiya ta halal amma shi ya gina bisa ga mummunan niyya, to kuma kaga niyya ai tana da tasiri wajen karɓar ayyuka. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yaya hukuncin mutumin da zai gina gidaje na haya amma sai ya sanya waɗanda ba musulmi ba a ciki a matsayin 'yan haya? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ka sanya waɗanda ba musulmi ba a gidajenka su zama 'yan haya. Ya halatta ka ɗauke su motar ka a cikin mota suna fasinja, kai kana direba. Ya halatta ka sayar musu wani kaya na buƙata kamar yadda ya halatta kai ma ka saya a wajensu. Ya halatta ka zauna a gidansu haya irin yadda ya halatta su ma su zauna a gidanka haya. Zama na gida kadai dan mutum ba musulmi ba ne ba, babu wani abu na haramci, sai in ka kalli wani dalili kuma na daban. Kamar misali, an zo neman haya a wajenka a wuri wanda yake fuska ce ta kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma akwai gasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a tsakaninmu da su. To a nan gurin ya kamata ka fifita dan uwanka musulmi akan wanda ba musulmi ba. Ko kuma a'a, wannan wanda ba musulmi ba idan ya karɓi gidanka haya zai riƙa gayyato ƴan uwansa suna ibadar su irin wadda take cikin addinin su, ka san za su yi amfani da gidan wajen yin haka. To a nan kam haramun ne ka bashi gidanka haya da wannan manufa. Ko ka bashi haya ba da wannan manufa ba, in ya zo yana yi ya zama wajibi ka tashe shi ko kuma ya daina. Ka ce ni gidana na baka ne bisa ga dalili na zama na yau da gobe, ban baka shi ba bisa ga dalili na mayar da shi ɗakin ibada. Idan ka mayar da shi ɗakin ibada, to wannan ya ci karo da koyarwar addini na, ba zan yarda ba. Tunda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Dan haka waɗannan ababan su za a lura da su. Amma dan wanda ba musulmi ba ya zauna a gidanka haya, ya zauna a shagonka haya, wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda kai ma in ka zauna a gidansa haya, ka zauna a shagonsa haya, wannan ba laifi ba ne. Amma ba shi shi ya mayar da shi wajen yaɗa addinin sa, to wannan shine abin da zai zama laifi.